Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan YouTube channel tamu mai albarka. Wato Taskar Asararu TV. ‘Yan uwa, kar ku sha'afa, kamar yadda kuka sani, wannan YouTube channel tamu mai albarka ta saba kawo muku asirai da laƙunƙuna kala iri daban-daban har kullum. To a halin yanzu wannan YouTube channel tamu ba ta manta da ku ba, kuma tana nan tana binciken yadda za ta kawo muku wasu manya-manyan sirrika mujarrabai kala iri daban-daban. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, da Allah wannan shine zuwanka wannan YouTube channel tamu mai albarka, da Allah kai mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sauran asararai da laƙunƙuna kala iri daban-daban da za mu kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. To, ɗan uwa, kamar yadda ka sani, a yau ma ga mu da wani babban laƙani, babban sirri mujarrabi, an jarraba, an jarraba, wallahi wallahi ya inganta, an jarraba. Domin magana ta gaskiya, wannan sirri ne na mallaka mai girma. Kuma kamar yadda kuka sani, a wannan lokaci mu muna amfani ne da abubuwan da kusan mutane suka fi shiga garari a kansa yanzu, babu kamar mallaka. So da mallaka dai, kamar yadda kuka sani, shi yasa kuka ga a tashar mu mun ɗora muku mallaka kala-kala iri daban-daban. Kuma har kullum idan muka bincika kundi muka ci karo da wata tsohuwar mallaka wadda take ta iyaye da kakanni mujarrabai, burinmu shine mu kawo muku ita, domin ita ce a wannan zamani take performance, kuma ita ce a wannan zamani ta yi ƙaranci a hannun mutane. Kuma ita ce abar da mutane ya kamata a ce sun same ta mujarrabai saboda magance matsalolinsu. Saboda wannan matsalar za ka ga cewar matsalar da take yawan faruwa ba ta wuce samun saɓani tsakanin miji da mata, ko tsakanin mata da miji, ko tsakanin saurayi da budurwa, budurwa da saurayi, ko a'a tsakanin yaro da ubangida, ko ubangida da saurayi, ko tsakanin mutum da mutum da jama'a gaba ɗaya. To ita kuma mallaka a tsarin yadda take tafiya, za ka iya mallakar mutum ɗaya, za ka iya sa annasu rijili ka mallaki jama'a kowa da kowa. Kaga kenan ba wai sai lallai ka samu mutum ɗaya wanda kake soyayya da shi, wai wasu na ɗaukar mallaka kamar an ce mallaka kawai ka mallaki budurwar da kake so da ita don ka yaudare ta, a'a ba haka ba ne. Kawai in ka samu ita mallaka, idan ka so mallaka ka mallaki mutum ɗaya, ka iya mallakar duk 'yan gidanku, ka iya mallakar duk 'yan unguwarku, ka iya sa niyyar ka ma ka sa duk inda ka je a yawan nasu kullum ajma'ina. To wato duk inda ka sa ƙafa ka taka kawai za ka ga in Allah ya yarda kwarjini da ɗaukaka da haske na bin ka idon jama'a, kowa yana son ka. Ko da wani tarko ka shiga wanda za a iya ci ma mutunci, to arzikin ka mallaki jama'a, Allah ba zai tozarta ka ba, sai ka ga mutum yana son ka. Kuma sai ka ga wasu sun kawo ma ɗauki saboda arzikin wannan mallakar da Allah ya sa ta yi tasiri a jikinka, ka mallaki zuciyar mutum. Tunda ai komai na duniya halittar Allah ne, kuma Allahn ka roƙa, kuma komai da kake gani su al'umma da wanda ka sani da wanda baka sani ba, dukkansu dai al'umma sunansu. To ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan babban sirri ne na mallaka kuma mujarrabi ne da Allah. To kamar yadda kuka sani dai da Allah, mu muna gargaɗi a koda yaushe saboda magana gaskiya mukan kawo abubuwa wanda yake mujarrabai. Shi yasa muke gargaɗi ga waɗanda za su yi amfani da kayanmu. Da Allah in mun kawo sirrin da ya shafi mallaka ko ɗaurin baki ko firraƙu raba ƙauna kenan, dan Allah a jarraba ta akan ƙa'ida kuma a jarraba ta akan kyakkyawan nufi, ba wai don zalunci ba. Magana ta gaskiya, mukan gargaɗi akan cewar kada ka yi zalunci da shi, domin idan ka yi zalunci Allah shi ne alƙalinmu ni da kai, babu ruwan malam. Eh, babu ruwana, saboda babu ruwan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da suka bar mana sirrikan. Su ma ba su ɗora mu akan haka ba, sun ce da mu ga shi nan sun bar mana domin rayuwarmu da rayuwar 'ya'yayenmu da jikokinmu, kada dai mu bar baya ta lalace. To magana gaskiya, in kai zalunci mu ba da sa hannunmu ba, babu ruwanmu. Allah shi ne yake duba abin da bawa ya aikata. Ni ban san me ka je ka aikata a kai ba, musamman wanda ni ba a gabana zai ba, kamar ku da muke ba ku akan online kuke ɗauka kuna amfani da su.
Mu kuma alaƙarmu da ku shine wallahi tallahi sai mun ba ku mai kyau, kuma sai mun ba ku mujarrabi, kuma sai mun idan laƙani ya kai mahaɗi 17 ko 18 ko 20, wallahi sai na lissafo shi, domin ni burina kawai a duk inda musulmi yake, wanda na sani da wanda ban sani ba, ya amfani sirrin da zan ɗora a cikin abun nan. Na san in dai ka yi shi ka samu nasara, ka yi farin ciki, Allah sai ya rubuta mun lada. To, ‘yan uwa, wannan sirri da kuke gani na mallaka, yadda ake aikinsa shine za ka nemi takardarka kamar haka, sai ka rubuta waccan aya ga ta nan za ka ganta a sama. Sannan sai ka ƙara da wannan hatimi da ya biyo baya a ƙasa. To idan ka rubuta su duka a kan takardarka kamar yadda kake gani, to abin da za ka yi shine idan ka rubuta shi a kan takarda kamar haka, za ka sa suna a cikin wannan mimun mimun ɗin da aka ɗaga da aka buɗa. Sannan wannan tsakiyar hatimin shi ma za ka nemi sunan wanda kake so. Idan kuma ba ka da ɗayayyen wanda kake so, sai ka sa ya ayyuhan nasi kulluhum ya ajma'in, ko ka sa annasu rijil wa nisa'i. To shi ma tsakiyar hatimin sai ka sa suna. Sannan can sama inda ka ga an bubbuɗe wannan ayoyin, shi ma sai ka sa sunan wanda kake so. To idan ka naɗa layar da zare mai kyau fari haka, normal za ka iya sa farin zare, sai ka naɗe ta, sai ka tanaji layar, sai ka je ka haƙa cikin murhu na wuta iya gwiwar hannunka haka, iya gaɓar hannunka, ƙaramar tafin hannunka dai ya ɗan shiga haka, yadda layar ba za ta ƙone, zafin wuta ba zai ƙona ta ba, sai ka rufe a ciki. To in Allah ya yarda idan ka rufe, zafin wutan nan yana raɗaɗi, yana taɓa wannan laya ɗan uwa, to in sha Allahu an gama kai mamaki sosai, za kuma kai mana godiya. Wannan sirri da kuke gani, mace na iya aikata shi, namiji ma na iya aikata shi, kuma yaro da ubangida kowa na iya aikata shi ya mallake kowa. To ɗan uwa, mun ba ku saboda Allah da manzansa, da Allah ku yi mana addu'a kuma ku yi mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ya tarar da ku har inda kuke. Muna godiya da ku masoyanmu. Allah ya mana jagora gaba ɗaya. A jarraba akan kyakkyawan niyya, akan kuma matsala ta gaske, ba wai a'a kawai son zuciyarka ya sa ka aikata shi ba. Amma in dai akan gaskiyarka ne ka aikata, Allah ya ba da sa'a. Amin.